Masu yaƙar Allah, alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Dan haka sanannen abu ne mu a karantarwar mu a musulunci, zub da jini haramun ne. Don haka liƙawa musulunci terrorism da cewa addini ne da ya koyar da kisa da ta'addanci da ɗaukar bindiga da bama-bamai da sawa a masallatai ko a kashe mutum haka kawai, ko kuma haka kawai a tsaye da mutum saboda ba addinin mu ɗaya ba mu kashe shi, wannan ba mu da shi. Duk wanda ya tuhumi musulunci da wannan ya zalunci musulunci. An fahimta? Yawwa. Duk ayar da ake karantowa out of context, a ɗauko wata aya a gaya wa mutane cewa haka tunanin musulmi yake, kawai daga an ga mutumin da ba musulmi ba a kashe, wannan ƙarya ne. Yawwa. Dokoki ne musulunci yake da su, ko a filin jihadi, a battlefield, ga ƙa'ida, ba a kaza, ba a kaza. A ƙa'idar musulunci ko yaƙi ake yi, yaƙi kuma dole jihadi sai da shugaba, ba haka kawai faɗa tsakanin ƙabila da ƙabila sai ya juya sunansa jihadi ba, ba haka ake ba. To ko yaƙin ake yi sananne, official yaƙi, ga shugaban, ga musulmi, ga wanda ba musulmi ba ana yi, dokar ita ce ba a kashe mata sai wanda suka fito filin yaƙi, ba a kashe yara, ba a kashe mai bauta a wurin bauta, fada a coci, malamin Yahudu a cikin synagogue, a temple, ko wani mai bauta kowace iri ya ɓuya bai shiga jihadi ba, bai shiga kai wannan yaƙi ba, yana bautarsa ta abin da ya yarda da shi, to musulunci ya hana a shiga a kashe shi. An fahimci wannan abun? Haka musulunci organized addini ne, amma a samu wasu waɗanda ba su karanta shi ba, ba malamai ba, kuma suna da wata niyya mummuna, musamman masu naɗe fuskan nan. Ni ban yarda da duk wani mai naɗe fuska ba. Yau duk mutumin da yake ya yarda da manufarsa, ya buɗe fuskarsa a gan shi a san shi, shi ne wane na gari kaza, kuma ya fito ne ya kashe mutane misali, to sai a yi masa hukuncin da za a yi masa. Amma duk masu waɗannan irin ɓarnar, kowa sai ya lulluɓe fuskarsa, sai a samu wani yana magana da Fulanci ko Hausa ko Larabci ko wani abu dai inda za a dangana shi ga musulunci. Wannan abun dabaru ne da ake yi, komai ya faru sai a liƙa wa musulmi. Wannan zalunci ne, kuma Allah zai bankaɗa shi, Allah zai tona shi. Haka duk waɗanda suke ɓuya a bayan irin waɗannan abubuwa, ko da sunan banditry, ko da sunan Boko Haram, ko da sunan masu ƙungiyoyi dai na kashe-kashe ɗin nan, babu abin da suke jawo musulunci sai ɓata suna. Ba ma tare da su, ba karantarwar mu bace, ba mu yadda da su ba, kuma abin da suka yi ba a wakiltar musulmi suke yi ba. Haka duk wanda ke irin wannan hanya, mu muna tare da gwamnati ta kama shi ta yi masa hukuncin da ya kamata. An fahimci wannan abun? Ba ma ba shi kariya, ba ma goyon bayansa, ba ma nuna yaban abin da yake aikatawa. Allah sa an fahimci wannan. Haka muna fata Allah ya haɗa kan musulmi a jihar Plateau, su natsu, manyansu kuma kar su ba da ƙofar samari su shiga harkar zanga-zanga da gwamnati da ɗaukar wani mataki na taware da za a shiga rikicin da ba a san inda zai tsaya. Wasu dama abin da suke so a yi kenan, saboda a samu damar da za a zub da jinin musulmi, a fidda su, a ce musu baƙi. An fahimci wannan abin? Mutane masu hangen nesa da hankali ba sa bari irin wannan abin ya faru. Haka a kwantar da hankali don Allah, a natsu, a roƙi Allah ta'ala ya kawo mana kwanciyar hankali. Zalunci yana da ranar ƙarewa. Yawwa, Allah ta'ala babban abin farin ciki dangane da shi shine wannan duniyar ba iyakarta kenan ba. Yawwa, don haka mutum da Allah ya kwantar da hankali.
Shi yasa kuka ga bambancin musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Mu mun yadda da ƙiyama, mun yadda Allah zai tara mu bayan an mutu, lokaci zai zo za a tashi mutane, kuma kowa sai an kira shi ya ba da amsa akan ayyukan da ya aikata. Wannan shine yaƙinin da muke da shi. Shi yasa wanda Allah ya baiwa mulki yake amfani da shi wajen azabtar da mutane da kisa, wanda Allah ya bashi dukiya ta hanyar sata da tattare-tattare da haɗe-haɗe ko da kwashe-kwashe da tattarowa da cin zalin mutane, to duk gobe kiyama sai Allah ta'ala ya tsaye da shi ya tambaye shi, a ina ka samu, wa fima anfaqt. Wannan ita ce dangane da dukiya. Rai kuwa shine farkon abin da za a yi hisabi a kansa wajen haƙoƙin ɗan adam da ɗan adam. Fid dima'i, za a tsaye da mutane, me yasa ka kashe wani? Me yasa ka kashe wance? Me wane ya maka ka zubar da jininsa? Duk girman mutum sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi. Aka alhamdulillah, shi yasa kuka ga hankalinmu a kwance. In an zalunce mu, akwai ranar da za a rama. In a duniya an fi ƙarfinka, an kashe ka, to ran ƙiyama Allah zai kira wanda ya kashe ka ɗin nan, kuma shi azabarsa dawwamammiya ce. Kana kallo za a shigar da kai aljanna saboda imaninka, shi kuma a sa shi a wuta. Don haka ba abin ɗaga hankali ba ne maganganu da za a yi ce ko a ba wa samari damar a fito a zanga-zanga ko ƙone-ƙone. Don Allah ba ma ba da wannan shawara ɗin. Dattijai su ja hankalin yara. Zagaye gari ana kabbarori a inda suke ba abu ne da shi ya kamata a yi ba. An fahimci wannan abu? Yawwa, dattijai su fi ƙarfin abun, su zauna a kira tarukan da za a nutsar da hankalin mutane da kwantar da hankalinsu. A duk abin da zai zama sababin da za su tattaru a wani wuri a kai musu hari, a kiyaye haka. Allah ta'ala ya ƙara tsarewa. Allah kawo mana ƙarshen wannan abu da yake faruwa da'iman a jihar Plateau musamman. Shekaru kaɗan sai ka je wannan abu ya tashi, a tsare hanya kuma ana zalunci, ana kashe mutane. Duk inda mutum yake, wani za shi zumuncinsa, wani za shi kasuwa, wani ya dawo daga aiki daga Abuja zai zo jihar Plateau ko zai zo Bauchi ko wasu daga cikin garuruwa dai, a tsare shi haka kawai saboda an ga siffar musulmi a kashe shi. Wannan zalunci ne. Ko wani musulmin ya yi ma laifi, ba kowane musulmi ne ya yi maka laifi ba. Amma da yake dai fitinar ake so a yi, yawwa, shi yasa ake kawo waɗannan abubuwa. Kuma a social media ga su nan maƙiya addinin musulunci, maganganunsu ƙazantar ba daɗin ji. Yawwa, a ɗauko ayoyin Ƙur'ani a ce dama ga shi nan abun, da kuma ga wannan wani mutum da ya zo musamman domin tada hankalin da shiga cikin waɗannan rikice-rikice. Duka muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirin masu ƙulle-ƙullen waɗannan abubuwa. Da tona asiri da kuma jefa firgici da tsoro da dakatar da duk irin waɗannan abubuwa da suke. Allah ya ceci musulmi daga hannun azzalumai. Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya ɗorarre dawwamamme a dukkan jihohinmu da dukkan Najeriya. Babu inda muke sha'awar a yi tashin hankali, ba wai sai jihohin musulmi kawai ba, dukkan Najeriya Allah sa ta zauna lafiya. Wasu suna ganin ba za su samu buƙatar su ta biya ba, ko ta siyasa ko ta wani abu, sai an yi irin wannan zub da jini. To wannan kuma ba daidai ba ne. Kuma kamar yadda muka faɗa, Allah ta'ala dai mahalicci yana nan, ya san aikin kowa, kuma ya san kowa, yana kallon kowa. Haka duk abin da ake, akwai ranar da zai hukunci a kai. Ya fi ƙarfin kowa, babu wani mai mulki da zai dawwama da Allah ta'ala zai wannan mutumin zai gagare shi. Babu mai gagarar Allah. Allah ta'ala muke roƙo ya tsare al'umma, ya ba mu zaman lafiya. Walahum shubhatun ukhra. Darasinmu na 272 ko? Yawwa. Wannan shubha, kamar yadda Malam Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh ya ambata, ita ce shubuha ta 12 a wannan littafi, kusan kuma ita ce ta ƙarshe. Bayan gama ta sai khatima, ce wal nakhtimil kalama insha Allah bi dhikri mas'alatin azima muhimma. Kun ga daga nan kuma littafin Kashfu Shubuhat ya ƙare. Duk sauran abun da ya biyo bayan wannan kamar khatima ne, conclusion ne. Yawwa, wannan ita ce shubuha ta 12 daga cikin shubuhohin masu goyon bayan shirka, ko aikata ta, ko ba ta kariya, ko ba ta zari'a, buɗe mata hanya da za a yi ta, ko halatta ta. Duk za ka ga suna kawo irin waɗannan shubuhohi domin su ba da dama a roƙi wani wanda ba Allah ba. Kun gane dai siyaƙin zancen da muke? Yawwa. Mecece wannan shubuha? Yace wahiya qissatu Ibrahim alaihi salam, ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam, lamma ulqiya fin nari, yayin da aka jefa shi a wuta. Kun san ƙissar Annabi Ibrahim da Namrud ko? Yawwa, shugaban zamaninsa da ya ce shi ma yana rayarwa yana kashewa, ko? Da Allah ta'ala ya ba mu labarinsa a ƙarshen Suratul Baqara. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu al-mulka id qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumitu qala ana uhyi wa umitu qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafar. Kun san wannan kissa. To bayan lamari yayi lamari, ya sa an kamo Annabi Ibrahim, aka rura wuta kuma aka jefa shi a ciki. Ƙarshen dai zance ke ko ƙarshen azabtarwa da za a yi wa mai tallan tauhidi, mai karantar da mutane a bautawa Allah shi kaɗai, musamman kuma shugaban alhanifiyya, wanda Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bi hanya irin tasa, shine Annabi Ibrahim. To Allah ta'ala ya jarrabe shi da wannan jarabawa, aka rura wuta kuma aka jefa shi a ciki. Allah ta'ala ya hana wutar ta ci shi. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ta'ala ya ce sai muka ce wa wutar ki zama bardan, sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim. Dama wuta mece ce? Halitta ce ta Allah, kuma Allah ya ba ta ƙuwatul ihraqi, ko ƙarfin ƙona abu. Yawwa, wannan ƙarfi na ƙona abu Allah ne ya bayar, zai iya ƙwacewa. Shine dangane da Annabi Ibrahim ɗin sai ya hana wutar ta ƙona shi. Sai aka ce ta yi sanyi, gashi tana ci amma sanyi ce. Kuma sannan Annabi Ibrahim ba a cutar da shi ba. To a wannan kissa al-Imam Tabari da waninsa sun ruwaito wata riwaya a dangane da wannan kissa, cewa a lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wannan wuta, i'tarada lahu Jibra'il. Ai ga suna ce akhrajahu Ibn Jarir at-Tabari ko? Ya ruwaito wannan ta hanyar al-Mu'tamir ibn Sulaiman an ba'd ashabihi. Haka isnadin yake, an ba'd ashabihi. Yawwa, da Abu Nu'aymin Hilyatul Awliya, da Baihaqi fi Shu'abil Iman, da kuma Ibn Asakir. Yawwa, ba riwaya ce marfu'a daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin littattafan tafsiri malamai suka ambace ta. A wata ma akwai wani ƙarin da malamai suka yi inkari, cewa mala'ika Jibrilu da ya zo ya ce wa Annabi Ibrahim, kana neman wata buƙata? Ya ce daga wurinka dai a'a. To sai ya ce ka yi addu'a.
Sai ce ai ilimin da Allah yake da shi na halin da nake ciki ya isa, ba sai na gaya masa wani abu ba. To malamai duk sun inkarin wannan gefen cewa annabin Allah ba zai yi wannan zancen ba. An fahimci abun? Yawwa, cewa hasbi, ko na'am, hasbi, na'am, ilmuhu bi hali, yawwa, hasbi min su'alihi, min su'ali ilmuhu bi hali, yawwa, saninsa da yayi na halin da nake ciki, hasbi min su'ali, ya wadatar da ni da in roƙe shi. Annabin Allah ba zai faɗi wannan zancen ba, ko? Yawwa, ba annabawa su ne shugabanni wajen roƙon Allah. Eh, annabawa su ne shugabanni wajen roƙon Allah. Haka shi yasa